Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci. Barkanmu kuma da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Sarƙa, wanda marubuciya Zainab Idris Makawa ta rubuta muku shi. Wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Da fatan mun yi Juma'a lafiya. Allah Ubangiji ya sada mu da alkhairin da yake cikinta. Yinin ranar ya kasa buɗe wayoyin shi tun lokacin da Salma ta kira shi tana faɗa mai halin da mahaifiyarsa take ciki. Ya ce baya gari, ya kashe wayoyin nasa. Can ya miƙe ya fito ya nufi mota, ba inda zai tafi haka ya sa ya nufi beach don ya sha iska. A can tafiya yake a bakin beach ɗin, hannayen shi duka biyu a cikin aljihun wandon shi. Sai ɗan ƙafar wandon da ya ɗan tanƙwashe su kada ruwa ya ɓata mai. Kusan awa ɗaya ya ɗauka a haka bai kai ga samo ma kanshi mafita ba a lokacin. Can ya ja ya tsaya a guri ɗaya yana faɗin "Impossible, impossible." Yana girgiza kanshi a hankali nan ya fara tunani bai ga dalilin hana shi abin da ranshi ke so a yanzun ba. Saboda wani aƙida can da bai saɓa wa addinin shi ba. Shi dai ya san ba zai iya auren wata 'yar Hausawa ba yanzu a yadda yake ganin su lulluɓe koyaushe a cikin hijabi. Ganin abin rufe fuska ga wani abin rufe fuska da suke wani amfani da shi suna rufe fuska, wanda bai san dalilin su na yin hakan ba. Kai ya girgiza da ya tuna har da wannan 'yar ficiciyar 'yar Maimunan wai rufe fuska take wa mutane ko me take ɓoyo oho. Sai kuma ya ja guntun tsaki lokacin da ya tuna yadda na fito babu wannan abin rufe fuskar, gaba ɗaya sun yi mamakin ganin irin surar da Allah ya yi mu. Ko shi ya sa Alhaji ke ji da ni a cikin 'ya'yan gidan kamar yadda mama ke yawan ƙorafin. Yana Tsaki ya ƙara ja yana faɗin "How comes Maimuna ta sami 'ya haka kamar half caste wai?" Ita kanta Maimuna in ya tuna lokacin da ta tashi a haka take da zubin kyau. How he wish shi ma ya sami yara kyawawa haka a rayuwar shi. Kamar yadda yaran Maimuna suke biyo ta da kyawu. "Maimuna, Maimuna," ya furta, "Maimuna, you deserve all this care wurin Alhaji." Dan ya tuna suna secondary Maimu ɗin tana da hali mai kyau wanda tun a lokacin maza ke rushing a kanta. "Mama, why baki haƙuri ba don yarinyar nan ta fi ku da komai da maza ke so a wurin mace? Dan idan ba don wannan alaƙar aurenta da mahaifin shi ba da ya sa yanzu bai sakar mata fuska, da can mutuniyar shi ce sosai a baya don kusan tashin su ɗaya tare suka yi karatu. Idon shi ya ɗan ƙara rintsewa, iskar teku na bugun shi tare da guguwar ruwan da ke fesowa har inda yake yana saukar mai da wani yanayi mai daɗi da ke kwantar mai da hankali. Zumbur ya buɗe idanun shi tunawa da mahaifiyarsu na iya shiga wani hali akan maganar da bata san mafarin shi ba. Tafiya ya ɗan fara yi a cikin sauri ya nufi inda ya ajiye motar shi a can nesa da bakin ruwan ya shiga. Hotel ɗin da ya sauka ya nufa. Yes, ya sauka yana sanar mai ya ƙarƙare process ɗin da suke zai tafi Kano a lokacin ya yi daidai da jirgin maraice na shirin tashi a lokacin. A Kano ya sallar isha'i bai shiga gidansu ba sai da ya ɗan samu abin da ya ci ma cikin shi. Dan rabon shi da wani abu ya shiga cikin shi tun safe da ya ɗan sha ruwan kofi. Sai dai ya yi rashin sa'a don abin da yake gudu ne ya faru da shi a gidan. Yana shiga suka haɗe da mahaifin shi da ya fito fat ɗin Amma. Kamar yadda suka saba gaida shi haka ya duka yana gaida mahaifin nashi da suka yi haɗuwar bazata da shi. Daidai saɓanin yadda suka saba gaisawa a da can da babu matsala suke haɗe ɗin nan zai tsaya su ɗan taɓa hira kamar wasu abokai, sai dai wannan karan yana gaida mahaifin nasa a cikin tafiya ya karɓa mai kamar bai san inda ya fito ba. A lokacin ya bar shi a gurin tsugunne yana mashi kallon mamaki. "Faruk, ka ƙyale shi har ya sauko, sai ku fuskanci juna da shi, da yardar Allah komai zai zo da sauƙi. Ka san yanzu yana cikin fushin abin ne da kai." Muryar Mamu ne da ta fito sashin Amma gaida ita shine ta biyo bayan mijin nasu don ba shi abin shansa da maganin shi don bai da lafiya duk wannan lokacin. Sannan a hankali ya miƙe yana fuskantar inda muryar nata ke fitowa daga bayan shi. Duk da a yanzu ba wani mu'amala a tsakaninsu tun da ya dawo ƙasar ya same ta a matsayin matar mahaifinsu. Sai dai ya ji daɗin nuna kulawarta a lokacin gare shi don ko ba komai ta faɗa mai gaskiya, hakan ya sa ya ƙaƙaro murmushin dole a fuskar shi. Yana faɗin "Ba komai, na gode, ya yaran?"
Karo na farko kenan wani maganar arziki ya shiga tsakaninsu tun bayan dawowar nasa. Ta ce suna lafiya, ka dawo kenan ashe, ya hanya? Yanzu nake ji a gurin Gwaggo wai ka yi tafiya ne ashe. Ya ce ina tafi ɗan wani aiki ne a Lagos. Tun shekaran jiya ina can. Ina can, daga hakan bai ƙara furta komai ba ya wuce kai tsaye wurin Amma. A ƙofa ya tsaya yana sallama kamar kullum idan zai shiga sashin. Dan ya san ba ita kaɗai ba ce a fat ɗin, don haka yake tsayawa daga ƙofa ya sallama. Yana sanye cikin wani yadi mai laushi fari na maza mara nauyi, za ka iya hango farin singlet da ke cikin jikin shi. Gashin kanshi ya kwanta a kanshi sai sheƙi yake kamar ya shafa mai. Cikin muryar shi da ke ruɗe matan da ke bin shi ya sallama. Ya yi sa'a daga ita sai Mama Hadiye da suka gama hira da Mamu ta fita ta bar su zaune da Amma suna hirar ramar da Alhaji Sani a cikin kwana biyun da zancen nan ya ɓullo. Mama Hadiye ce ta ce a'a, mutan Lagos an dawo kenan. A ran shi ya ce ikon Allah, ba halin mutum ya motsa sai kowa ya ji halin da yake ciki. Saɓanin can da ko daga wurin aiki tafiya ya kama shi zai iya tafiyar shi babu wanda ya sani. Amma sai gashi nan duk da bai faɗi zai yi tafiyar ba. Dan faɗa wa Salman da ya yi yana Lagos duk ya karaɗe kunnuwan mutanen gidan. A'a, a'a, ashe ya Salamai kina da A'a, ashe ya Salamai kina da kike taron shi. Yayi ɗan murmushi yana gaida Mama Hadiya da ke ƙoƙarin miƙewa a wurin da take zaune. Yana ɗan shafa ƙeyar shi ya ce amma ba fa a shiga tsakanin ɗa da mahaifi, ke ga ki kina ƙoƙarin haɗa ni da goggo na faɗa yanzu. Faɗa kan ai ba farashi gare ka ba, don kowa a jirace yake da kai a gidan nan. Wallahi yanzu dai na gane Sadauki ba ka da kirki sam. Tafiya irin wannan har ko ka kasa faɗa wa kowa don rashin ɗaukar mutane da muhimmanci da ba ka yi ko me. Ya ɗan ƙara sakin murmushi yana zama ya ce tun da kin gama haɗa faɗa, ai za ki ce hakan. Amma tafiya kuma a yi haƙuri, ɗaurowa ya hakan, ni ma ba da niyyar tafiya na fita ba. A raina aiki ne ya taso min can na gaggawa. Sai Amma ta yi wani haɗe rai tana faɗin ku dai kun dai san abin da kuke ku dai san abin da kuke yi yaran nan. Ku dinga ɗaukar iyaye da muhimmanci a rayuwa. Amma ban ɗauki wannan ai laifi ba, amma za a gyara da yardar Allah, shikenan ko? Ya faɗi yana kallon Amma ɗin, sai Mama Hadiya da ta kai ƙofa take cewa shikenan. Matar na tuba ai ba ta laifi tunda ya ce a yi haƙuri, faɗa ya ƙare hajiya. Ya saki ajiyar zuciya bayan Mama Hadiya ta shiga ya ce amma ya bayan rabo kuma? Ta ce har lokacin cikin rashin walwala sai alheri, sai dai mahaifinka da ke cikin tashin hankali, saƙon da ka bani in ba sa har yanzu. Cikin zaƙuwa ya ce tashin hankali kuma Amma, me na yi? Aure ne fa na yi, ba wani alfasha na aikata ba. Kan Amma ya ɗaure da maganar shi ta ce ban fahimce ka ba. Ban fahimce ka ba faɗin ba wani laifi kai ba. Kai mai tsauri ba don ka yi aure. Auren da kake tunƙaho da shi a cikin tsarin addinin mu ka yi shi ko yaya? Kai yanzu ka kwatanta a kanka, idan ɗiyan cikinka suka yi maka haka za ka ji daɗi a rayuwarka? Ya saki wani wawan ajiyar zuciya a lalace ce me a ciki idan yaro ya ce ga abin da yake so? Ga abin da yake son yi, amma sai in mishi fatan alheri kawai, final. Galala Amma ta tsaya tana kallon shi don ta fahimci idan ba sun yi da gaske ba ga yaran sun fara nisa ga barin al'adarsu na gargajiya. Allah ya kyauta, ta furta ta da faɗin kaga ka sami iyayenka ku sulhunta a tsakaninku, yanzu mahaifinka ya bar nan. Na rasa gane ma jikin shi tun ranar da ya samu wannan labarin. Babu zaman lafiya tsakanin shi da mahaifiyarka tun faruwar maganar nan. Ya gyara zama yana faɗin yaya zan tunkari Daddy da wannan zancen a yanzu? Amma yanzun nan ma ai mun haɗu ina gaida shi bai karɓa min ba. Na san yana cikin fushi da ni ne har yanzu. Ina son in ba shi lokaci har ya sako mu fuskanci juna da shi. Sannan ni ban ga abin da zai sa Daddy ya ga laifin mama a cikin wannan zancen ba. Dan ita ma ba ta da labarin komai, so a daina zarginta a cikin wannan maganar don Allah amma. Kai Sadauki, in faɗa maka gaskiya, ka yi ƙoƙarin gyarawa da iyayenka. Dan suna cikin fushi da kai sosai, ko ni nan dan na kai zuciyata nesa ne, na san baka shaƙu da kowa a gidan nan ba sama da ni. Yasa nake ɗan sassauta maka. Ya lumshe ido yana nazarin zancen tsohuwar kafin ya buɗe idanun nasa. Ya ce amma Ban taɓa zaton wannan abun zai kai haka ba wallahi, domin irin macen da nake sha'awar samu ne na aura, kuma ni zan zauna da awata ba wani ba, kuma muna zaman lafiya da ita yarinyar. Kai, rufe min baki mara hankali. Kai auren farin har ka san abin da ya dace da kai ne in ba zamani ba da ya kawo mu irin hakan. Ya ɗan yi dariya cikin dauriya ya ce, Amma kenan, kin san shekara nawa nake nema a yanzu? Ki duba inda 'yar Maimuna ta kai fa ga girma. Ki duba fa inda 'yar Maimuna ta kai fa ga girma. Dan a ce ni ma da a ce ni ma mace ce da yanzu kin san na haifi sa'ar ta ko? Kai, rufe min baki don Allah, shekarunka na banza da bai amfana maka da komai ba sai shiririta. Ta ina kai ina kai ina kwaso mana kafura cikin zuri'ata. Haka dai shigowar nasa ya kasance tsakanin shi da Amma, dan ya fuskanci har tsohuwar a kuɓule take da shi a lokacin dukkan dalilin auren nasa dai. Miƙewa yana shirin fita sai ta kalle shi ta ce, za ka fita baka ci komai a cikinka ba. Yanzun ka dawo ba yanzun ka dawo daga tafiya ba. Sai da ya miƙe da kyau yana gyara rigarsa da ta ɗan yi squeezing ya ce, ba na jin yunwa, zan fita. Akwai inda zan je idan na fito wurin mama don ban shiga mun gaisa ba da su. Allah ya tsare, ta ce a daidai lokacin da ya fara tafiya don barin fat ɗin, yana jin cikin ran shi babu daɗi a lokacin. Ta raka shi da kallon tausayi don ta san duk abin da yake a cikin dauriya yake yin shi a daidai lokacin. Hajiya Maryam ta sawo kai zuwa fat ɗin Amma ɗin. Nan suka haɗu a hanya da shi, sama-sama suka gaisa da ita. Ba tare da ta furta mai komai ba ya wuce abin shi. A falon Hajiya Jummai ya same su zaune da ‘yan uwan shi da ke cin abinci. Suna ganin shi suka tare shi da murnar ganin ya dawo lafiya. Hajiya Jummai dai tana zaune kamar bata gan shi ba ya shigo, su Salma da ke ɗakin suka ji muryar shi. Sai ga su sun fito da murna suna taron shi. Wani tsawa ya buga wa yaran a take suka sha jinin jikinsu. Wani tsawa ta buga wa yaran a take suka sha jinin jikinsu. Bata bari sun ƙarasa wurin shi ba, a hankali ya ɗaga yana kallon mahaifiyar tasu da mamaki. Dan sanin halinta da ya yi a kansu sai yau ya ga saɓanin hakan gare shi. Hakan ya sa ba ƙaramin kuskure ya tafka a rayuwar shi ba na rashin sanar musu da zancen tun farkon faruwar al'amarin. Ya kamata a ce ko bai faɗa wa kowa ba ya sanar da mahaifiyar tashi gaskiyar al'amarin. Habib ne ya ajiye spoon ɗin hannun shi a hankali yana faɗin, "Why mama za ki hana su zuwa gare shi? Idan kin mishi haka da wanne zai ji? Da fushinki ko da na Daddy da Amma ko da namu da kike ƙoƙarin hana mu zuwa gare shi?" Habib, ni kake son yi wa nasiha akan wanda ya maida ni ba kowa ba a wurin shi? Har sanadiyar laifin shi yana barazana da aurena da ya fi shekara nawa da ƙulluwa da Alhaji. Hakan bai taɓa faruwa a tsakaninmu ba sai akan wannan maganar. Kasa ci gaba ta da maganar da take yi saboda kukan da ya zo mata a lokacin ya ci ƙarfin zuciyarta. Bata taɓa tunanin irin ranar nan a gare su ba dukkaninsu. Ganin a dukkaninsu. A sanyaye ya miƙe yana faɗin, "Mama, ki yi haƙuri idan wannan abin ya ɓata miki rai don Allah." Habib ne ya miƙe yana magana a cikin harshen Turanci yake faɗin, "Bros, mu tafi har ta wuce don wannan hawayen idan tana ganin ka ba zai daina fita yanzu ba." Bai ƙi ta ƙanin nasa ba suka fice daga falon, sun ɗan yi magana da Habib ɗin ya fita daga gidan. Sai ga Habib ɗin ya dawo shi kaɗai yana faɗin Aliyu ya taso su fita. Ba ɓata lokaci ya biyo yayan nasa don shi ma a ruɗe yake. Ganin mahaifiyarsu tana kuka akan ɗan uwan nasu. Sun same shi har ya tayar da mota zai fita suka dakatar da shi. Komai na rayuwa ya yi masa ƙunci a lokacin. Hakan da suka same shi ya sa suka ɗan ƙara tausaya wa ɗan uwan nasu. Mota suka buɗe suka shiga suma. Sai Habib ya kira sunan yayan nasu, "Bros." Umar ya ɗago kai yana kallon su. Ya ce, ina ganin wannan case ɗin ya kamata mu haɗa da Baba Nuhu. Mu je mu yi masa bayanin komai yadda zai iya fahimtar mu. Dan yanzu Baba Nuhu shi kaɗai ya rage wa su Daddy a matsayin uba da suke jin nauyin shi a garin nan. Shi kaɗai zai iya kawo ƙarshen fushin nan da suke yi haka da kai. Aliyu ya ce ƙwarai hakan ya yi daidai. Dan tsohon nan kaɗai zai iya saukar da Daddy a garin nan kaf, dan suna jin maganar shi sosai. Don ko su Baba Bala suna haƙe da kai da wannan maganar don jiya na same su da Hajiya Maryam suna magana tana ƙara zuga shi. Suna gani na ita ta ɓadda zancen, shi ko Baba Bala Yana faɗa yana faɗin su za ka mayar ƙananun mutane a garin nan, ka kwaso musu wata arniya a cikin zuri'a, su ba za su yarda da wannan shashancin ba. Habib ya ce, kai, ina tsoron wannan matar wallahi a cikin matan Daddy kaf, dan munafuka ce ta ƙarshe. Ba ka lura da irin munafuncin da take kawo wa mama na Maimuna? Sai dai sun yi rashin sa'a, ko da suka isa gidan ƙofar gidan a garƙame yake a lokacin har tsohon ya rufe gidan shi. Ya shige kuwa. Hakan ya sa suka juya zuwa gida, sai dai Umar yana sauke su ya juya. Don baya jin zai iya kwana a gidan mahaifin shi. Suna cikin fushi da shi haka. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin.